Shi kuma sa'i mudun nabi huɗu ne, shi za a haɗa ya ba da sa'i. To ni ba Madina nake ba, kai ma ba Madina kake ba, ina za mu samu mudun nabi? To ɗaya ke. Sannan na biyu, muna kwatantawa a garuruwan musulmi yin wani abu mai kama da mudun nabi. To daidai ne? In ya zama mun rasa mudun nabi, ya zamu? Akwai maganganu da yawa a cikin zakar fidda kai. To sai ya zama da malamai suka ce duk a ije wannan abinda suka yi ittifaki, a samu hannun tafin mutum, amma ba mai gajeren tafi ba, wanda ke da dogon tafi matsakaici, ba mai dogo da ya wuce irin da mutane ba. Sai a yi haka, kada a matsa hannu, kada kuma a buɗe hannu duka. In aka same shi, kowane ɗaya na daidai da mudun nabi ɗaya ne. In aka same shi huɗu, an samu sa'i. Amma in akwai waɗanda, tun da kaga kamar malamai da suka gabata da iyaye suna zuwa lokacin daga Saudiya da irin wannan mudun nabi, su ba zai ɓace musu tun da mudu su ne, tun da mudu yake. Saboda haka akan zo da shi. To amma in babu a nan, sai malamai suna cewa to in kima za a yi da mudu, to a ɗauke shi a matsayin mudu 1.5. Wasu na ɗaukar tiya. Wanda suka ɗauki tiya ya yi kyau, maimakon su rage sun ƙara. Ka gani, shi ne abin da malamai ke ce masa ihtiyadi, wanda ya yi kyau, maimakon su rage sai suka, shi ne sa'i. Kuma shi kowane mutum da za a ba zakar da yadda muka faɗa, miji zai fitar ma mata, ba zai fitar ma ɗa in ɗan bai da dukiya, ko ƴa mace in ba ta yi aure ba. In kuma ɗan ya girma ya kai haddin sana'a, to shi kenan ya faɗi akan uban. Sannan bawa, komin girmansa, komin kuɗinsa, domin dukiyarka ne, kai za ka masa zakka. Sannan iyaye in talakawa ne ba su da shi, kai za ka musu zakka, kai ke ciyar da su. Sannan a ƙarshe duk wanda ci da shi ne ya zama wajibi ne a kanka, kamar misali ƙaninka ya mutu ya bar ɗa, ko ƙanuwarka, ko wani ne na dangi, ka ɗauke shi kai ke renonsa, to shi kenan bai da kowa sai kai, to zakkan da kansa na kanka in baya da dukiya. To saboda haka sai kai kanka. To sai malamai suka ce to wannan sa'in a yanzu a zamanance, in baka ɗauki mudu ba ko kuma baka da mudun nabi, to kai amfani da kilo na zamani. Kilo na zamani wanda ake cewa yanzu muna da shinkafa 50 kgs, muna da 25 kgs, muna da 10 kgs. To abinda suka ce daga 2.5 zuwa 3 kgs shi ke ba da sa'i. In ka ɗauke shi a nan ka je ka auna, kusan zai baka abu ɗaya. Za a ɗan riƙa samun bambanci. Wannan shi ne abin da ake fitarwa na zakar fidda kai. Wato in mudu ne, mudun nabi sa'i ɗaya, sa'i ɗaya shi ne mudun nabi huɗu in an samu. Kuma za a auna da mudu mu daga mudu 1.5 zuwa tiya 1, ko kuma habda, wato cikin tafi biyu guda huɗu, ba gajeren tafi ba kuma ba dogon tafi ba, wanda kuma ba a buɗe tafin duka don zai yi yawa sosai, ba a matse shi don zai zama kaɗan sosai, sai ya zama tafi matsakaici. To shi zakkan fidda kai yana zama wajibi ne daga faɗawar rana. Misali mu ce yau muna Talata, sai ya zama da shi ne 29, ana sa ran ganin wata, kuma sai aka ga watan, ko kuma muna 30 ana sa ran ganin wata. Dama 30 ba sa ran ganin wata, an ga wata kai tsaye kenan. To daga rana ta faɗa zuwa alfijir ya fito, wajibin kenan. Kuma magana ce wanda ya ba da ita ya samu a cikin azumi na kuma wato duk wani abubuwa da yi wanda suke ba kaba'ira ba, duk wannan wato dama ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum, yau tsarkake azumi ne na bayin Allah. Kuma aka ce a ba miskinai da fakirai inda ake bayarwa kenan. Manzo Allah ya ce agnuhum an anil mas'alati fi hadha al-yawm, ku ba su zakkan fidda kai su fakirai da miskinai, kada su je suna roƙon mutane. Su ma yadda za ku ci abincin idi, su ma su samu abin da za su ci da ranar idi. Wannan shine hikimar da ke cikin zakka. Kuma bari mu yi bayani taƙaice bakin gwargwadon fahimta. Shi zakkan fidda kai ɗin nan, an ce wanda yake da shi zai bayar. To malamai suka ce sai ya zama na kana da abincin, amma kuma yadda addini ya ce ya zama abin da za ku ci da daddaren idi da safen idi, ranar idi wani abu zai ragu. To in wani abu ya ragu, bai kai da kai da matanka ne da ɗanka ko da 'ya'ya 10, wanda in an lissafa kai matanka 'ya'ya 10.